Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, sannu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai, shirin da bisa la'ada ya saba maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama za ka ji dabara ta ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar don masu wa'azi su yi nasara a aikinsu na yaɗa addinin Musulunci. Za kuma ku ji yanda kwale-kwale ya kife da wasu mutane 300 'yan mauludi a yayin da suke ƙoƙarin tafiya wurin gudanar da maulidin. Allahu Akbar. Hukumar Hizba da ke nan jihar Kano kuwa za ku ji yadda ta yi nasarar kama wasu katan-katan na giya guda 18, har ma da wasu mata masu yawon ta zubar guda tara da farkokin nasu maza guda uku. Gaba dai gaba dai addinin Musulunci. Wake da shinkafa da faffiya kuma yanzu haka ana zargin ta yi sanadiyar sumewar wata matashiyar budurwa a bainar jama'a. Allah sarki, muna nan taɓa da rahoton nan na karin magana. Daga bisani kuma za mu karanto saƙonnin ku masu sauraro da kuke rubuto mana, musamman ma dangane da shirye-shiryen Taskar Labarai waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai. Na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Makafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne namba wan, suna da kyau ga inganci, namba wan kaɗa mana takenta.
Haye akwai Mai Kwabo masali na don tukuwar tuwo koyin masa. Garin masara ne da alkama, ku gwada shi za ku ji daɗin sa. Tuka Mai Kwabo masali na hutun ɗiya mace kusa ko nesa. Kun huta tankaɗe mata ga daɗi na ɗanɗano in Allah sa. Hai! Kuma ga laushi da santsi kamar sakwara, wane zai wuce ta yi in an basa. Sannan kalarsa ba ta canzawa da hasken sa ko da an tuƙa. Hai!
Namba wan kaɗa mana takenta.
Ga sauƙin sarrafawa da sauri gurin dafawa, har da kuzari yake daɗawa. In kana ci kana daɗawa, kana gamawa kana tunawa. Ku zo ku sayi Mai Kwabo masali na dan kamfanin mu ba shi da ha'inci.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne namba wan, suna da kyau ga inganci, namba wan kaɗa mana takenta.
To madalla. Masararo kamar kullum bara ma mu yayi labulan shirin da rahoton mu na guzarin gobe alkiyama, inda a yau za ku ji dabara ta ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar don masu wa'azi su yi nasara a aikinsu na yaɗa addinin Musulunci. Malam Ɗayyabu, gare ka.
Dabara ta ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar don masu wa'azi su samu nasara ita ce yin afuwa ga maƙiyanka a lokacin da Allah ya ɗora ka a kansu. Mun ga misali ƙarara a yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa kafiran Maka a lokacin da ya ci Maka da yaƙi, bayan azabtarwa kala-kala da suka yi masa da yaƙe-yaƙe da suka riƙa binsa Madina ana kafsawa. Amma sai ga su a durƙushe a gabansa, ya zo da rundunar da ba za su iya da ita ba. Ya ce, me kuke zaton zan aikata a gare ku? Suka ce, kai karimi ne kuma ɗan ɗan uwa karimi, ba abin da muke tsammani daga gare ka sai alkhairi. Nan take ya ce, ku tafi din na ‘yan tako na yafe muku. Irin wannan afuwar ita take sa mutum ya rikide ya musulunta kuma ya zama mai tsananta soyayya ga wanda yake ki a da. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku dabara ta biyu da Musulunci ya tanada domin masu wa'azi su samu nasara. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To sannu malam, Allah kuma ya ba da lada. Daga rahoton na guzurin gobe alkiyama kuma, masu sauraro ku sanyo takalman ku mu leƙa hukumar na da ke umarni da kyawawa da kuma hani da munana, wato dai hukumar Hizba da ke nan jihar Kano, Inda hukumar a wannan makon ta fitar da wasu dokoki guda bakwai a ƙoƙarinta na tsabtace Kano da kewaye, domin dai ƙoƙarin ganin sun daƙile ƙoƙarin na hukumar Hizba. Wakilinmu na hukumar ta Hizba, Abba Salisu Idris, ya haɗa mana rahoto.
Sheikh Mujahideen Aminuddin Abubakar ya ce an sanya dokokin ne la'akari da yadda ake samun ƙorafe-ƙorafe, la'akari da yadda ake samun ɗumbin ƙorafe-ƙorafe daga al'umma dangane da yawaitar ayyukan ɓarna. Ya yi fatan cewa dokokin za su haifar da kyakkyawan sakamako. Ya bayyana dokokin bakwai da suka haɗar da zancen dare tsakanin saurayi da budurwa a cikin mota da barace-barace a kan tituna da kuma ba da hayar gida ga wadda ba ta da muharrami, wato mace mai zaman kanta, da kuma tsayawa cirko-cirko da 'yan mata ke yi akan tituna da talatainin dare, da kuma jigilar 'yan mata da daddare daga masu baburan okada domin kai su guraren da ake aikata baɗala. Sauran su ne.
Wanda bai dace ba ya ɗauki macen da bai dace ba, ko yaro ya ɗauko wannan mashin ɗin ɗan tsuntsu ya ɗauki budurwa suna yawo da ita da daddare. To su ma duk wanda muka kama ana yawon dare ɗin nan a mashin, walau na haya ne ko ba na haya ba, in dai ya zama na wannan lokacin ya wuce, to ya tabbatar za mu ɗauki mataki a kansa. Sai kuma na shida, wannan yawon nan da ake mata suna wai bara, ana yawo ana bara ana karuwa, wanda duk wannan yawon nan da ake kaga wata bara kirki ta kai 11, 12, wanda wace irin bara ce? Bara ana yin ta ɗayan dare, ɗau biyun dare, da nan da yanda ake yi da gangan kaga yara sun zauna wai a titi ake kwana. Wannan da abubuwa ne da hukumar Hizba ta sa ido, wanda idan kun je kun duba doka ce guda ta antibara a Kano, wanda hukumar Hizba ita aka sa ta kula da wannan. Da haka duk inda mace ta zauna, walau yarinya ce walau babba walau ƙaramin yaro ne, duk wani yaro da ya zo karatu ya koma gidan malamin sa ya kwana. Wanda ba shi da gidan malami, ka san wannan to ba almajiri ba ne ba, mabaraci ne, kuma za mu ɗauki mataki a kai. Amma mutane su dinga zuwa, idan mutane 'yan gudun hijira ne su je IDP. Abin takaici, a caɓa da gwamnatin Kano ta hana, ita ake so a dawo da ita da wayo, wanda za a ga namiji wanda bai dace ba ya ɗauki macen da bai dace ba, ko ya a gida mata aure ta fita amma ba ta dawo ba sai dare yayi. Duk wata macen ta wuce almuru ta kai can dare, idan ma tana da aure ko ba ta da aure ta zo, za ta ga pin down akan titi. Saboda so muke mace ta kare mutuncin ta, fita da wuri ta dawo da wuri. Wannan yawon daren da ake na 'yan mata ko kuma mata wanda ake bai kamata ba, da izinin Ubangiji hukumar Hizba ta hana. Da su da ɗan adai son da ya kamo su duk za mu tsare su, sai mun tabbatar da gaskiyar su. In ba su da gaskiya to za mu miƙa su gaba. Na bakwai shine wanda ake fitowa da wayo ake good evening a hau manya-manyan tituna, ana cin kwalliya, ana cin ado, ana jiran wanda zai zo ya taya ko wanda zai siya. Hukumar Hizba ita ma ta haramta wannan. Na ƙarshe shine yadda ake ƙoƙari a gidajen manya-manyan wajen da ake sai da kaya ko manya-manyan hotel ko manya-manyan joint joint, ana wasa, ana kawo barasa da sunan lemo ana sayarwa wa mutane, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba to wannan shi ma ba za mu yarda da wannan ba.
Abba Salisu Idris a Taskar Labarai.
To an gaida Abba, haka zalika har yanzu dai muna hukumar ta Hizba, inda yanzu haka kuma rahotanni suka tabbatar da cewa hukumar ta yi nasarar bankaɗo wasu gidaje da ake zargin ana ta'ammali da kayan maye da kuma hada-hadar mata masu zaman kansu. Khadija Bakwakwalli ita ta lalubo wannan rahoto.
Hukumar Hizba ta kai sumame gidajen da ake zargi ana ta'amali da kayan maye, inda aka samo kayan maye da mata tara, maza uku. Haka kuma an gano wani shago a kan titin Sultan Road da ke Nasarawa GRA, inda aka kama giya fiye da katan 18 a shagon. Yanzu haka kuma ana bincike, kamar dai yadda muƙaddashin babban kwamandan Dr. Mujahideen Aminuddin ya yi mana ƙarin haske.
Yau alhamdulillah, a cikin taimakon Allah, Operation Ba Barasa sun tafi operation kuma Allah ya ba su nasara, wanda suka yi ƙoƙari suka samu wannan gidajen da muke kuka da su a can bayan Kwankwasiya, wanda gida ne za a gani an mai da shi lodging, ga mata ga maza ana ta masha'a. Alhamdulillah, sun samu mata wajen guda tara, maza guda uku. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba. Wannan ƙoƙarin da muke da godiyar da muke, yadda ake ba mu haɗin kai da yadda irin wannan wajaje wanda suke ɓoye giya ake sanar da mu, Allah ya saka da alkhairi. Fatan mu shine mu tsaftace Kano da duk wani abu lagawu ko wanda zai kawo rashin mutunci ko wanda zai tada hankali ko wanda zai tsokano fushin Ubangiji.
Khadija Baƙwaƙwalli, Taskar Labarai.
Allahu Akbar. Allah ka ƙara ɗaukaka addinin Musulunci.
Hattara dai al'umma, musamman ma dai masu amfani da kayan lambu, ba kuma tare da la'akari da yi musu wankin tsatsab ba. Yanzu haka dai an ce wata matashiyar budurwa ta yanke jiki ta faɗa a tsakiyar titi bainar jama'a, sakamakon zargin hankarar shinkafa da salak da aka ce ta yi a lokacin da take jin yunwa. Wakiliyar Taska Aisha Shehu Ƙofar Waika na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Matashiyar mai suna Hauwa, mai kimanin shekara 25 a duniya, lamarin ya faru ne bayan da ta ci shinkafa da wake, inda suka fito da nufin zuwa biki ita da mahaifiyarta daga Gulu zuwa 'Yan Kifi nan cikin garin Kano. Sai dai tafiyar tata da mahaifiyar tata ta saɓa ne bayan da mahaifiyar tata ta riga ta yin gaba. Matashiyar ta ce bayan da ta sauka daga adaidaita sahu ne, sai ta ji kamar ana wasan kura da ita, tana gani bibbiyu. Daga nan ne bata ƙara sanin inda kanta yake ba.
Kawai da na ta na rinka heƙa amai kore her mai ɗacin masifa, ba sai da kwafin yanke jiki na haɗu ba, kai na ina min ciwo.
Al'ummar unguwar da abin ya faru su ma sun bayyana iya abin da suka sani da ma taimakon da suka yi.
Wallahi na ji dai hayaniya ne, sai muka leƙo, sai muka ga wata mata a kwance. Mun rasa dai me ke faruwa, sai ga ta mun zo, sai aka ce wai amai da gudawa ne ya same ta. Nan da nan dai makota dai ga su nan dai sun dan tattara a nan suna zazzaune. Shine aka zo aka dan harhaɗa kuɗi, makota suka dan ba da, aka dan yi cuku-cuku, aka sa mata ruwa leda biyu, banda dan magunguna da ake dan haɗa mata.
Shi ma likitan da ya yi aikin ceton ran ya bayyana yadda al'amarin ya faru.
Mata manya guda biyu suka zo suka same ni, ce min dan Allah in zo in duba ta in gani, sun ga kamar ko ta mutu ne ko waye. Na ce kai, na ce dai ina zuwa. Dama a lokacin akwai wani wanda zan sa wa drip na kusa da ni, haka sai na tafi da drip din da komai da komai na tafi da shi. Ina zuwa wajen ta, sai nake tambayar ta, da yake lokacin tana dan magana, nake tambayar ta ke me yake faruwa? Ta take ce min gudawa ta yi tsawon kwana 3 ta yi tana gudawa, kuma ta yi amai, amma bata sha wani magani ba, kuma yanzu sun zo nan cikin garin Kano da sun zo suna, don haka tare da babata suke, babata tana Kwari, sun yi da ita za su haɗa a Kwari, daga nan za su tafi. Don haka dan Allah in taimaka mata, ita bata san yadda za ta yi ba. Na ce to shikenan, ba matsala.
A ƙarshe likitan ya ƙara da jan hankalin al'umma da su dinga kula da lafiyarsu da ma kuma bin dokokin da jami'an lafiya suka sanya, domin an ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Duk wanda aka gani ya fara amai da guda, a maza maza a ɗauke shi a tafi da shi asibiti. A taƙaice dai shawara zan ba da kenan, ba a zauna a dinga aika kemis ana karɓo limotin su ruwan gishiri, mutum ya zo ya ce ko Flagyl, wani ma self medication ya fi yawa, musamman mu da muke lungu muke ganin wayannan cases din na self medication. Mutum zai zo sai ce shi lallai ga abin da za a yi masa.
To fatan Taska a nan shine Allah ya ƙara kiyayewa. Aisha Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
To Indo, Allah ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba, idan kunne kuma ya ji, aka ce gangar jiki ta tsira. Ma sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa, ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiyata.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin, yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
To bar kamar dawa. Sakamakon halin matsi da ƙuncin rayuwa da al'ummar wannan ƙasa ke ciki, yanzu haka dai wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama da ke wannan jiha ta buƙaci mahukuntan wannan ƙasa da su yi wa Allah Su waiwayi halin da man talaka bawan Allah ke ciki na halin tsitsi da waiwai. Wakilin Taska Hafsat Isa na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network ta buƙaci masu ruwa da tsaki a Najeriya da su waiwayi halin da talakawan ƙasar nan ke ciki na matsin rayuwa tun bayan janye tallafin man fetur da Shugaba Tinubu ya yi. Talakan ƙasar nan ya shiga tsaka mai wuya sakamakon tashin kayayyakin amfanin yau da kullum, wanda hakan ya sa wasu ke kwana da yunwa. Shugaban ƙungiyar na shiyar Gezawa da Gabasawa a jihar Kano, Umar Ahmad Oran ne ya bayyana hakan a zantawarsa da Taskar Labarai a ofishinsa da ke ƙaramar hukumar Gezawa. Ya ƙara da cewa yanzu sun fi samun yawaitar ƙorafe-ƙorafe musamman a ɓangaren ma'aurata, inda ya ce ba komai ne ya jawo hakan ba sai tsananin matsin rayuwa da al'umma suke ciki. Majalisar na buƙatar Shugaba Tinubu da ya duba wannan al'amarin da yake faruwa a ƙasa. Akwai buƙatar shugabanni a dukkanin matakai su ɗauki matakin gaggawa waɗanda za su samarwa da al'umma sauƙi ko da a fannin kayan amfani ne, tunda shi ne ya zama dole ga kowane mai rai. Haka zalika, Umar Ahmad Oran ya ja hankalin ma'aurata musamman mata da su ringa yin haƙuri da abin da suka samu daga wurin mazajensu a wannan lokacin domin rufa wa juna asiri. Daga ƙarshe ya ce suna da kyakkyawar alaƙa da sauran ƙungiyoyi makamantan irin nasu wajen gudanar da aikinsu a jihar Kano. Fatan Taska, Allah ya raba mu da ƙuncin zamani. Hafsat Isa a Taskar Labarai.
To amin Hansatu, Allah shi kama na ɗauki. Su ko su bayan Allah da ke ƙoƙarin gudanar da aikin ibada. Yanzu haka dai an ce kwale-kwale ya kife da su a yayin da suke ƙoƙarin tafiya wurin mauludi har mutum ɗaiɗaya har 300, amma fa a can jihar Naija. Wakilin Taska Abdulkahar Ado Abba Tudun Wada shi ya lalubo wannan rahoto, gashi kuma da ci gabansa.
Hukumar Hizba ta kai sumame gidajen da ake zargi ana ta'amali da kayan maye, inda aka samo kayan maye da mata tara, maza uku. Haka kuma an gano wani shago a kan titin Sultan Road da ke Nasarawa GRA, inda aka kama giya fiye da katan 18 a shagon. Yanzu haka kuma ana bincike, kamar dai yadda muƙaddashin babban kwamandan Dr. Mujahideen Aminuddin ya yi mana ƙarin haske.
Yau alhamdulillah, a cikin taimakon Allah, Operation Ba Barasa sun tafi operation kuma Allah ya ba su nasara, wanda suka yi ƙoƙari suka samu wannan gidajen da muke kuka da su a can bayan Kwankwasiya, wanda gida ne za a gani an mai da shi lojin, ga mata ga maza ana ta masha'a. Alhamdulillah, sun samu mata wajen guda tara, maza guda uku. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba. Wannan ƙoƙarin da muke da godiyar da muke, yadda ake ba mu haɗin kai da yadda irin wannan wajaje wanda suke ɓoye giya ake sanar da mu, Allah ya saka da alkhairi. Fatan mu shine mu tsaftace Kano da duk wani abu lagawu ko wanda zai kawo rashin mutunci ko wanda zai tada hankali ko wanda zai tsokano fushin Ubangiji.
Khadija Baƙwaƙwalli, Taskar Labarai.
To Abdulkaharu, Allah Ubangiji ya ji kan musulmi. A rahoton nan namu mai zuwa a dukkanin mako na rayuwa mai tafiyar wahainiya. Wakiliyar nan Tama Hafsat Isa ta shigo cikin shirin, ga ta kuma da ci gaban rahoton.
Mai sauraro, a ci gaba da rahotonmu na rayuwa mai tafiyar hawainiya, za mu fara bin manyan ɗabi'u kyawawa muna yin tsokaci a kai, don haka ne Taska ta fara da tarbiyya. Taska ta tattauna da wata dattijuwa da ke Ƙofar Nasarawa wadda ta ga jiya ta ga yau. Ta yi mana fashin baki akan ɗabi'ar kunya.
Ba babban abin da yake ɗaure min kai illa ya ɗanta na fara ko na biyu an ɗauke shi an fara kai ka min ɗana. Wannan abu yana bani haushi wallahi.
Allahu akbar.
Billahi lazi dan baya da zan in ku tawo ci nan ta jikina ce wallahi za ki sani. Allah sai ne miki kaca kaca. Ka ɗana kar ka yi mun da ɗa. La haula wala quwwata illa wai ɗanki. To wa za ki gaya wanda bai sani ba? Ai ɗanki ne. Tunda an san da kika yi. To kin ga shi isa lamarin yanzu, to me yin wannan me zaki ce da shi? Ta ce ɗanta. To za ki ce ba ɗanta ba ne? Ko za ki mata me? Kin ga ba zai yi ba, ta bambanta. Maimakon ba ruwanka. To wallahi ba mu san wannan ba mu.
Ya gayo.
Wallahi ba mu sani ba. Za mu karanta a karɓa. Wallahi kai a ɗayan lamarin azimin ne wallahi mai girma. Yadda Allah ya kyauta. Allah ya shirya. Ba kunya, ba kunyan na gaba, ba ragawa na gaba. Ina kika ga tafiya za ta yi sauri.
Bugu da ƙari, ta yi kira ga iyaye mata da su dinga kwatanta kunya da kara ga 'ya'yayensu domin taimakawa tafiyar ta yi sauri, ma'ana dai ta daina yin tafiyar hawainiya. Fatan Taska a nan shine Allah ya sa iyaye su faɗaka domin samun saurin tafiyar rayuwa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban rahoton Hafsat Isa a Taskar Labarai.
To an gaida Hafsa. To kafin kuma makarkare shirin namu na Taska daga ɓangaren masu sauraro waɗanda suke rubuto saƙonni daga shafin nan namu na Facebook, YouTube da kuma TikTok, har ma da ɗan gajeren saƙo, ga wakiliyar Taska Sadiya Gamba Suleiman da jerin saƙonnin naku.
Bari mu fara da saƙon Aliyu LY Jaba, inda ya ce, "Salam, ana yi muna jin daɗi, masu taimakawa mabukata Allah ya taimake ku." Saƙo na gaba ya fito daga Bashir ɗan shugaba, cewa yake, "Salam, gaba dai gaba dai Taskar Labarai, Allah ya taimaki dukkanin ma'aikatan Rediyo Kano." Sai saƙon Ibrahim Burga Gunduwawa Hayaƙi Baka Ɓuya, inda ya ce, "Allah ga mu gare ka." Shi kuwa saƙon Yusuf Zabainawa Inusa cewa yake, "Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya." Wannan saƙon cewa yake, "Salam rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, aikin ku yana kyau." Sako daga Isiya mai shadda sheka dan Fodiyo. Sakon Zage mai shayi gayawa kuwa cewa yake, "Zanga-zanga dai ba akan kowa ta kare ba, sai dai akan talakawa. Taliya ta koma 20,500, fulawa 82,000. Dan Allah 'yan kasuwa ku tausaya wa talaka, ku ci tsoron Allah." Bari mu dakata da saƙon Riyal Yusuf, inda ya ce, "Salam, ina muku fatan alkhairi." To dukkanin masu turo mana sakonnin fatan alkhairi mun gani, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci, amin. Sadiya Gamba Suleiman a Taskar Labarai.
To har kullum dai za a iya bibiyar mu a shafin nan namu na Facebook da kuma YouTube har ma da TikTok, domin dai sauraron shirin na Taska kai tsaye a ko ina kuke a faɗin duniya. An gaida su Topic. To kafin kuma makarkare shirin namu na Taska a ɓangaren mu na neman taimako, bari mu fara da saƙon wata baiwar Allah batsawara, wacce ta yi takakkiya tun daga unguwar Na'ibawa, wacce ta ce ita dai asalinta ba mutuniyar wannan ƙasa ba ce. Aure ne ya kawo ta tun daga can ƙasar Ghana, ta auri kuma wani bawan Allah mutumin Nijar. Gashi kuma sun samu zuri'a har ‘ya'ya ɗaiɗai guda uku. Yanzu haka kuma Allah ya karɓi rayuwar mijin nata shekaru 6 kenan, gashi kuma tana son aure. Yanzu dai ta samu wanda za ta aura, sai dai abin da take buƙata a gaɗa ku bayan Allah. Ta ce katifa da kwanuka da ‘yar tukunyar dafawa mai gida abinci su ne kaɗai suka yi mata turka-turka, a don haka take neman taimakon ku bayan Allah. Ga dukkanin wanda zai taimaka wannan baiwar Allah, yakan iya shigowa wannan gida domin dai kawo wannan baiwar Allah a kira ta kuma ta karɓa. Allah ya sa a dace. Haka zalika wata baiwar Allah mai suna Maryam Muhammad ta shigo ɗakin namu na Taska, inda take neman taimakon ku bayan Allah akan kuɗi kimanin naira 170,000. Wani ta ce a yanzu haka an kai ta kotu kuma ba ta da halin biyan wannan kuɗaɗe da suka narke mata sakamakon ɗan juyawa da take yi domin neman abin da za a kai bakin salati. Yanzu haka dai ta ce al'amarin na gaban kuliya, don haka ta zo gare ku bayan Allah domin dai a gaza mata. To da fatan dai za a gaza musu, na Allah dai har kullum aka ce baya yawa, ba kuma ya kaɗan. Allah ya sa mu dace. To duka duka kuma da haka ne muka baka ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilan makaf da kuka ji muryoyinsu, Rilwan Idris Malikawar Garu, Abubakar Balarabe, su ne jami'an da kan sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku. Hussein Kabir Minjibir nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na bar ku lafiya.